أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasinmu na baya mun yi bayani akan abin da ya shafi ainihin bayani akan menene fiqhu da usulu, da kuma shi usulul fiqi din a murakkabin shi, da kuma muhimmancin bambanci da yake tsakanin fiqhu da usulu. Duka wayannan abubuwa mun tattauna su, har muka yi bayanin muhimmancin usulul fiqi kuma akan yadda ake fahimtar nassoshi. To muna fatan Allah ya samu dace. Yau insha Allah za mu ɗan yi wani abu da mai yiwuwa sai mu ɗan biyo da wasu 'yan misalai a ciki. Shine za mu ɗan yi magana akan almasadir at-tashri'iyya, ko kuma ka ce usulul adilla na ainihin shari'a. Usulul adilla, abinda ake nufi masadir na ainihin shari'a, su ne inda ma'ana uwayen da dalilai wanda ake ciro dalilan shari'ar musulunci a kansu. Malaman usulul fiqi sun tattauna akan wannan ɓangare. Daga cikin usul na adilla, to usulul adilla sun kasu kashi-kashi. Akwai ɓangaren da ainihin kowane kashi ko ma'ana kowane kasuwa ana kallon yanayi ne, misali dalilin da yasa ya kasu kaza ne, wannan kaza ne. Misali akwai al'adilla al'asliya, kamar yadda akwai al'adilla wanda suke attaba'iyya. Al'adillatul asliya su ne al'adillatu al-muttafaq alaiha, kamar yadda aka fi sani. Wal adillatu tabaiyya su ne al'adilla al-mukhtalaf yani fiha. Adilla asliya, malamai sun gudana wajen lissafa dalilai guda huɗu: alkitabu was sunna wal ijma'u wal qiyasu. Wannan su ne suke ce ma al'adilla al-muttafaq alaiha, su ne kuma al'adilla al'asliya. Adilla al-mukhtalaf fiha ko kuma tabi'iyya, su kuma akwai bambanci mai yawa sosai game da ainihin adadinsu. Wasu sun takaita su, wasu kuma sun yawaita su a gwargwadon ainihin matafiyar da kowanne ya tafi da kuma fahimtar da ya yi. Wasu bambancin suna da alaƙa da mazhaba, wasu kuma suna da alaƙa da gundarin fahimtar da malami ya yi ta ɓangaren yana ganin wannan ya shiga cikin wancan, wannan yana tare da wancan, don haka ba sai ya faɗe shi ba, in ya faɗa wannan duk ya ƙunshe su. Amma a taƙaice yawan dalilan da ake da su na ainihin wanda suke mukhtalaf fiha, muna da dalilai kamar haka. Na farko, bari mu jero su. Akwai almaslahatul mursala, akwai alistihsan, akwai alistishab, akwai alistiqra, akwai alistidlal, sannan akwai irin su mura'atul khilaf, amalu ahlil madina, albara'atul asliya, shar'u man qablana, al'urf wal 'ada, saddu dhara'i'. Duka wa'innan dalilai ne wa'inda ainihin suna cikin al'adilla al-mukhtalafu fiha. Bambancin al'adilla al-muttafaq alaiha wal adilla al-mukhtalafu fiha shine wayancan dalilai ne da malamai suka yi ittifaki duk sun yarda da su. To amma akwai alamar tambaya ko akwai wani abin cewa a wannan ɓangaren, domin ba duka malamai ne suka tafi akan gamsuwa da wancan dalilai guda huɗu a matsayin su ne adilla asliya ba. Babu wanda ya saɓani a malaman Ahlus sunna game da Alƙur'ani da hadisi. Amma a ɓangaren abin da ya shafi ijma'i da ƙiyasi, nan ne ake ganin akwai maganganu na malamai akan ainihin maganan wanne ne adilla asliya.
Wasu daga cikin malamai suna ganin Alƙur'ani mai girma ma kaɗai shine a dalili asali, duk wani dalili tabi'un ne lahu, domin Alƙur'ani ne ya ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mai biyayya, ya wajabta mai da'a. Don haka duk abin da ya faɗa, kuma Ƙur'ani ne ya ce wa ma yantiqu anil hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ƙur'ani ya tabbatar da duka wa'innan abubuwa. Don haka suka ce to asali Alƙur'ani shine asulu, duk wani dalili yarji'u ilaihi. Wasu kuma suka ce hadisin manzon Allah ma shi ma dalili ne wanda ya tabbata mai zaman kanshi, kuma da Ƙur'ani da hadisi kawai su ne dalilai. Wasu kuma suka ci don haka duka sauran har ijma'i da ƙiyasi suna koma zuwa ga Ƙur'ani da hadisi ne, domin ƙiyasi, ijma'i kun ga yana da dole ya zama yana da mustanad a cikin Ƙur'ani ko hadisi, kuma da Ƙur'ani ko hadisi aka tabbatar da cewa ijma'i dalili ne da za a iya aiki da shi. Hakanan ƙiyasi. Wasu kuma sun tafi akan sun yi ittifaki akan guda ukun nan su ne kaɗai dalili wanda yake asali, wanda babu saɓani akan shi, ma'ana Alƙur'ani da hadisi da kuma Ƙur'ani, hadisi, sai kuma ijma'i. To duk da ijma'in ma za mu zo akwai wasu abubuwa da su ma ba za su zama akwai nau'in ittifaki a kai ba, domin ijma'i iri-iri ne. Akwai ijma'i da yufidu dhann, akwai wanda yufidul qata. To kuma kashi-kashi ne ijma'in. Insha Allah za mu yi magana a kan shi ko a cikin wannan gabatarwa ko kuma a cikin darussanmu da za su zo a gaba. Sannan akwai waɗanda suke ganin ƙiyasi gaskiya ba su gamsu da shi ba, kamar irin su mazhaban Zahiriya da kuma waɗansu mazhabobi wanda su ba Ahlus Sunna ba ne. Su ma suna ganin cewa gaskiya ƙiyasi baya cikin dalilai wanda yake muttafaq alaiha. Kun ga kamar Zahiriya sun tafi akan wannan babin, duk da akwai wasu ɓangarori na ƙiyasin da a aiwace suna aiwatar da su. Duk sanda muka zo za a ji irin wannan ɓangaren insha Allahu. Sun ce ba su yarda da ƙiyasi ba, amma kuma a cikin wasu tafasil na ainihin wasu masail suna amfani da ƙiyasi wajen aiwatar da ainihin tabbatar da hukuncin wannan ɓangarorin matsalolin. To a gaskiyar magana idan za a tantance shi ne gaskiya asalin dalilai kawai Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ijma'i ya tabbata ne da nassin Ƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Bin ghayru sabilil mu'minina, idan ya zama na sahabbai sun yi ijma'i, babu shakka ka saba ma wannan baka bi hanyar mu'minai ba. To da wannan ne ya tabbata ijma'i dalili ne da za a bi shi. Manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Da haka idan zamanin khulafa'u aka ce sun yi ijma'i akan ainihin wani abu, to duk wanda ya saba ma wannan ijma'in to ya saba ma ainihin nassi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar akan biyayya gare su. Babu shakka bin kiyasi, bin ijma'i yana da musanad a shar'ance. Kiyasi kuma ya tabbata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun aiwatar da kiyasi, sun yi amfani da shi. To a nan wurin za mu yi wani abu. Babu shakka akan cewa Ƙur'ani da hadisi babu kokonto. Shi'a ba su yarda da kiyasi a ijma'i ba, ba su yarda da kiyasi ba. Wannan rashin yarda tasu, idan suka yarda da ijma'i ko kiyasi, to zai rushe musu wasu ɓangarori na aƙidarsu da kuma wasu ɓangarori na fahimtar da suke da ita a ɓangaren ainihin babi na fikihu. Don haka ba wai ijma'i da ƙiyasi ne irin su Shi'a ba su yarda da su ba, hatta Alƙur'ani mai girma suna fassara shi ne akan yadda zai dace da manufofinsu da yadda kuma zai dace da irin tsarin manhajin da suka ɗoru a kai. Kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Shi ma a haka suke tafiya. Komin ingancin hadisi in dai daga ahli sunna ne, Shi'a ba sa karɓa, ba za su karɓe shi ba. To yana da kyau mu gane, kun ga dalilin da yasa nake maganan Shi'a, muna da su a ƙasanmu, kuma suna abubuwa wanda za su zo suna nuna abu kaza bai daidai ba, abu kaza wani abu irin wannan. Asalin Shi'a lokacin da zamanin Abubakar da zamanin Umar duka babu wata matsala ta wata ƙungiya ta ce ta ware ta fita daga cikin tafiya ta Ahlus Sunna. Suna nan dai, ko da akwai su ba su fito fili sun bayyana sun ware kansu a matsayin ga sunan an san da zamansu ba. Lokacin Usman bin Affan Dhunnurain, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda, lokacin ne fitinan ta fara daga kashe shi da aka yi, sahabbai suka samu rashin jituwa a tsakaninsu. Wasu suna ganin Aliyu bin Abi Talib ya yi sakaci wajen ainihin bin jinin Usman bin Affan, daga cikin sahabbai kenan. Akwai su Muawiya bin Abi Sufyan, akwai irin su Talhatu bin Ubaidillah in ban manta ba, irin su Az-Zubair bin Al-Awam, duk suna ganin cewa ya yi sakaci, ya kamata ya ɗau mataki akan a yi mulahaƙar duk wanda suka kashe Uthman, a ɗau ainihin matakin su ma fansan jinin Uthman bin Affan a kai. Wannan ya sa abubuwa suka yi ta faruwa har abin ya kai ga rabuwan da aka yi yaƙi a tsakani ɓangaren Aliyu bin Abi Talib da ainihin an ma yi waƙatul Jamal in ban manta ba, wanda ta salwantar da da yawa daga cikin sahabbai. Daga nan kuma aka zo har abu ya kai ga saɓani tsakanin shi Aliyu bin Abi Talib da Muawiya bin Abi Sufyan. To a wannan lokacin aka samu wannan inqisam ɗin, lokacin da Muawiya bin Abi Sufyan ya ɗaga Qur'ani, aka ce sun ɗaga Qur'ani akan masu cewa a zo a yi ainihin sulhu ko a yi tahkimi a tsakaninsu, ma'ana a wakilta wasu su zo su yi hukunci. Daga nan ne ɓangaren Aliyu bin Abi Talib, Aliyu bin Abi Talib dan a tsaida jini da zubar da jinin al'umma, shi ya zo yake ganin za a yi wannan sulhun. Cikin al'umman kuma sai aka fasu kashi biyu. Wanda suka yadda a yi sulhu da ɓangaren Muawiya, to su ne ainihin Shi'a. Wanda kuma ba su yadda da ainihin ɓangaren sulhu ba, su ne suka zama Khawarijawa. Babu shakka wannan sulhu an ɗauki matakin yin shi ne domin a tsare jini. Wanda suka gamsu da ainihin a yi sulhu ɗin, ba dukansu ba ne za ka zo ka ce suna da mugun tunani ko suna da aƙida ɓatatta. A'a, daga cikinsu ne aka samu tafiya ta tafiya akan wannan goyon bayan Aliyu bin Abi Talib, ainihin suka ɓalle har suka kai ga matakin da suka kai. Ina so in kai ne don in fito da 'yan wasu abubuwa da suka ginu a kai, wanda ko da ta kama kar ka je ka ringa taya su, baka san kana taya su ba ne. Ma'ana ka je kana faɗan maganganu a matsayin kai kana bayani akan usulul fiqi, ashe kuma kana taya su ne, kana ƙara musu ƙarfi ne, kai baka sani ba. Aka kai ga wannan, Khawarijawa dai mun san aƙidarsu, suka ware suka ce to su ba su ba ma Aliyu bin Abi Talib tunda ya yadda a je a yi wannan sulhu. Ai Qur'ani a bayyane yake, me na cewa wasu mutane su zo su tattauna, ai komai a fili yake. Don haka shine khalifa kawai, to wanda duk ba zai bi ba a yaƙe shi. Aƙidar su kenan. Suka ce ba za su dawo tare da Aliyu ba sai in ya tuba, domin suna ganin ya zama kafiri ma saboda ya yi kuskure, kuma sai ya janye dukkan daidaituwa ko kuma yarjejeniya da suka yi da Muawiya bin Abi Sufyan. Suka balle, kai da abu ya abu ma suka bar ma suka yi hijira kawai gaba ɗaya suka ware. Khawarijawa an ta fama da su, daular Umayya har ta ƙare tana rigima da Khawarijawa. Haka daular Abbasiya suka zo su ma sun ta fama da su, duk da dai a ƙarshe raunin su ya bayyana, sun ɗan yi rauni wani abu irin wannan. Almuhim, ɓangaren Shi'an suka zo su kuma wanda suke Shi'atu Ali kenan, ma'ana duk wanda yake tare da Aliyu a wannan lokacin, to kaga su ne suka taimaki Aliyu bin Abi Talib, suka goyi bayan shi, aka tafi aka je aka yi sulhu aka yi waye. To akwai mutanen kirki da yawa a ciki, Ba wai duka ba ne suka zama gurɓatattu. Daga baya ne aka zo aka fara samun matsala bayan Khawarijawan su ma su ne suka kashe Aliyu bin Abi Talib. Sai tafiya ta tafiya suke ganin to aƙidan ko kuma su gurɓatattun suke ganin cewa khalifancin nan ya wuce a matsayin nazari ko a zo a zauna a ce za a yi shawara. Kawai halifanci na Aliyu bin Abi Talib ne, don haka shi ne kawai ya gaji khalifanci. Har suka fito da wani abu a cikin tsarin gadonsu, babubbukansu na gado, suka ce ana gabatar da Ibn al'am akan ainihin ashaqiq kenan akan al'am. Ma'ana in aka ce wannan Ibn al'am ne, to yana gaba da shi al'am ɗin. An gane? Al'ammu ma'ana Abbas kenan bai kai ainihin shi Aliyu bin Abi Talib ba. A haka suka tafi. Don haka sai ya zama na cewa sun yi ne don su gabatar da Aliyu a wannan babin. Suka ce Aliyu bin Abi Talib tunda ya bar duniya to 'ya'yan shi ne za su gada. Aka zo aka yi ma Alhassanu mubaya'a. A lokacin Alhassan shi kuma ya ga gaskiya al'ummar musulmi su tafi yanayi ɗaya ya fi, ya ce gaskiya shi baya yin khalifancin, shi ya yi tanazuli akan wannan khalifancin. Har ya zama na tarihin musulunci ya ambaci wannan shekarar a matsayin shekara ta ainihin haɗuwa, amul jama'a kenan, ma'ana al'umma sun haɗu wuri ɗaya ba yaƙe-yaƙe ba rashin jituwa. Haka abubuwa suka ci gaba da tahowa har ma'ana wannan yanayin sai ya sa dole su masu tunanin shi'ancin nan suka yi shiru. Sai da bayan wucewar Mu'awiya ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Mu'awiya ya hau mulki. A lokacin suka ce to Alhassan kada ya bar wannan abun, shi sai ya zo ya hau wannan khalifancin. Shine har aka samu harkar Karbala, aka kashe Hussein a wannan wurin. Daga wannan wurin ne su kuma Shi'a sai suka karkasu. Wasu suna ganin cewa wannan ainihin khalifancin a gidan Aliyu bin Abi Talib yake, ma'ana duk wanda yake ɗa ne ga Aliyu bin Abi Talib zai iya wannan khalifancin, ko da ko ba ɗan Fatima ba ce, ba ɗan Fatima ba ne. Shi yasa wasu suka ainihin ganin za su yi wa Muhammad bin al-Hanafiya mubaya'a a wannan ɓangaren. Wasu suka bi wannan, wasu suka ce ai a gidan Aliyu bin Abi Talib ɗin sai in ɗan Fatimatu ne, Allah ya ƙara mata yarda. Don haka suka ce to 'ya'yan Alhassan da 'ya'yan Husaini duk suna da haƙƙi akan ainihin wannan khalifancin. Wasu kuma suka ce ina, ai tun da shi Alhassan an ɗora shi ya ce bai yi, to 'ya'yan shi ma ba za su yi ba, iya 'ya'yan Husaini kawai ne za su yi khalifanci. To mu sani daga nan ne matsaloli suka faru. Shi'a suka yi nasu tsarin fiƙihun, suka gina ainihin nasu tsarin usulun, suna nan da rubuce-rubucensu a saƙe. Akwai rubuce-rubuce da dama da aka yi, idan lokaci ya kai za a iya bayanan wasu ɓangarori na littattafan da izinin Allah wanda suka yi rubuce-rubucen don tabbatar da harkar shi'ancinsu. Kamar yadda an samu Mu'tazilawa, su ma duk sun yi rubuce-rubuce, su ne ma na farko-farko. To mu sani cewa duka wa'innan abubuwan da suka faru, Shi'a na da tsarin Ƙur'ani sai yanda suke so za su fassara shi, sai ya dace da manufarsu. Ba sa karɓan hadisi komin ingancin shi. Sannan suna da wani abu da suke ce ma isma, ma'ana limamansu ma'asumai ne. Sannan a tsarin addinin Shi'a suna da wasu furu' ɗin da suka bambanta da mutane, kamar yadda na kawo a ɓangaren gado, da cewa ba za su ba mace gado ba ma na ɓangaren abin da ya shafi ƙasa ko fili ba a bata wani abu irin wannan. To mu sani cewa a cikin tsarin Shi'a ba su yarda da ijima'i ba, saboda ijima'i zai rushe musu tsarin a'immansu, domin in sun yarda da ijima'i sun yarda da su Abubakar da Umar kenan, Allah ya ƙara musu yarda. Sun yarda da su Uthman da dukkan sauran sahabban da suke zagi. To babu shakka ba su yarda da ijma'i ba. Shi yasa akwai rubuce-rubuce da dama da an taɓa ijma'i. Akwai ɓangaren gaskiya, akwai ɓangaren da ba gaskiya ba. Ma'ana akwai ɓangaren haƙiƙa ce ta ilimi, akwai ɓangaren da wannan abun yana da wata nazza'a Da take intima'i zuwa ga harkar Shi'a. To duka in mun zo za a yi ishara ko za mu fito da abin insha Allah. Haka nan ba su yarda da kiyasi ba. A cikin adilla wanda ainihin ake kawowa akwai dalilai kaman ijma'ul itra, ma'ana ijma'i na Ahlul Baiti kenan. Akwai kuma al'isma, su Shi'a suna da wannan, yana cikin usul na ainihin dalilansu, in malamansu suka ce kaza to ta zauna. Kamar yadda akwai Hanafawa suna da ijma'u ahlul Kufa, shi ma suna ganin yana da dalilai, yana cikin dalilai. Akwai kuma dalili irin su wasu ma suna ganin ijma'ul khulafa shi ma ijma'i ne. To akwai wayanda suke ganin cewa akwai dalilai, mun ce akwai dalili asali, akwai tabi'i. To wannan ɓangare kenan, mu gane cewa dalilai sun kasu wannan kashin. To mu gane a cikin dalilai wanda suke muttafaq alaiha akwai ɗan wani abu a wurin malamai. Mu gane wannan, in Allah dan mun zo gaba za mu yi magana. Kamar yadda dalilai sun kasu zuwa akwai naƙaliya, akwai dalilai wanda suke mene zanniya. Sannan abin da ba zan yi ishara a kafin mu wuce wancan dalilai asaliya da tabi'iyya din shine bambancin dalili wanda yake fiqhu ne da dalili wanda yake ainihin shari'a ne. Domin akwai bambanci tsakanin fiqhu da shari'a. Ita shari'a ita ce nassin Qur'ani ko nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan su ne shari'a. Duk abin da ba su ba na dalili to ba shari'a ba ne, masdari ne na ijtihadi ya samar da shi. Ma'ana bambancin shari'a da fiqhu shine ita shari'a wani cikin ainihin mabiya wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba, bai da tasiri wajen samar da wannan dalilin. Don haka nassin Qur'ani da nassin hadisi kadai su ne shari'a. Dalili a fiqhu kuma shine duk abin da mujtahidai suke da tasiri wajen samar da shi ko kafa shi na dalili shine ainihin mene fiqhu. Akan haka wancan masdari ne na tashri'i, wa'innan masadir ne na ijtihadi. Kenan almasadir at-tashri'iyya bitahqiq na ilimi ƙwaya biyu ne, alquran wa sunna. Almasadir al-ijtihadiyya su ne sauran tun daga ijma'i har abin da ya zo sauran na ƙarshe. Mun gane magana? Don haka sai mu tantance wannan. Kenan akwai masail ɗin da in mun zo kansu za a ce to a sakamakon wannan an ciro shi ne daga masdari ijtihadi. To ai za a iya samun saɓani ko kuma a yi uduli, ko kuma in abin ya riga ya faru a ce to hukuncin shi gashi. An gane? In mun zo masail irin wannan insha Allah za mu ishara, amma akwai abin da idan nassi ne na shari'a, dalili ne na shari'a, shi ba zai karɓa irin wannan abin ba. An gane? Kenan za a iya samun dalili na fikihu wanda za a iya uduli daga asalin shi zuwa wani abu. Amma na shari'a akwai abin da ba zai yiwu ka yi uduli daga asalihu zuwa wani abu ba in ba zarura ce ta haifar da haka ba. Daga cikin abin da dalilai suka kasu kamar yadda na fara, akwai dalili aƙali da naƙali. Dalili adilla naƙaliya su ne alkitabu wa sunna, kun ga naƙalto sa aka yi. Hakanan ijma'i shi ma naƙalto shi ake yi. Hakanan abin da ya shafi qaulus sahabi shi ma naƙalto shi ake yi. Ban ma faɗe shi ba a cikin wayancan dalilan, duk yana ciki. Sannan abin da ya shafi suna kawo shar'u man qablana da al'urfu da amalu ahlil Madina. Kenan za su haɗu su zama guda bakwai a wurin wasu malamai. Wayannan guda bakwai su ne ainihin al'adillatu an-naqliyya. Wasu kuma suna ganin al'adilla an-naqliyya guda shida ne, sai su cire urfu a ciki, amma amalu ahlil Madina yana ciki. Al'adilla al'aqaliyya su ne kuma sauran kawai, saboda sauran ƙa'idoji ne aka bi aka ciro su. Da haka wayannan su ake ce ma al'adilla al'aqaliyya. Ma'ana su ne al'adilla kuma dai alistidlaliya, suna da wasu sunayen ma ban da wayannan. To sai mu sani cewa duk sanda ka zo kake tattaunawa akan nassoshi na shari'a, akwai dalili wanda yake asali ne, akwai tabi'i. Akwai dalili wanda yake naƙali ne, akwai dalili wanda yake aƙali ne.
Akwai kuma ainihin wasu dalilai da ana kasawa, akwai zanniya, akwai qat'iyya, ma'ana min nahiya ta thubut kenan. Ana cewa zanniya ko qat'iyya ne ta hanyar thubuti ko ta hanyar mene? Dilala. Ana cewa wannan dalili ne qat'iyyun ne wajen thubutin shi, sannan a ce qat'iyyun ne wajen dilalar shi, ko kuma a ce wannan dalili ne zanniyun ne wajen ainihin thubutin shi, zanniyun ne wajen ainihin dilalar shi, ko qat'iyyu thubuti dilala kuma ta zama zanniya, ko zanniyu thubuti dilala ta zama qat'iyya, duka ana iya samun wannan jujjuyawa. To mu sani cewa wayannan duka suna ɓangaren dalilai, kashe-kashen dalilai. Akwai wasu dalilai al-istisna'iyya. Dalilai istisna'iyya su ne dalilan da ba sa zama dalili a su su kaɗai kawai, amma yasta'nisu biha kaman al-mustadil wajen ƙarfafa hujjar shi. Ya kawo bayani domin ya ƙarfafa, sai ya ce to daga cikin abin da ake gani zai iya ƙara ƙarfi akan wannan, to akwai kaza ma idan an duba wannan dalili, irin su dalili na aqallu ma qila, an gane ko al-akhdhu bil akhaf, wani abu irin wannan. Akwai su dai su ma ɓangaren su daban. Don haka in muka kalla sai mu gane wannan kashe-kashen dalilan za su yi tasiri a nan gaba a cikin dabdalar da za a yi na tattauna ainihin masail na fiqihu da usulul fiqihi da za mu yi insha Allahu ta'ala. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu nasara. Insha Allahu idan mun zo darasi na gaba za mu ɗora. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.